Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma.
Kashi na 31.
Ba kya son haihuwa da ni ne? Ita ce tambayar da ya mata wadda bata yi tsammani ba. Ya za a kai tunanin haka, Haidar? Don me yasa zan ki son haihuwa da kai? Ki ba kanki ansa. Sai ni ma an san dalilin da kika takura dole sai kin hana haihuwa da ni. Haidar, abin bai kai haka ba. Ta faɗa hakan cikin sanyin murya don ta lura ran shi ya ɓaci. Tashi ya zauna ya fuskance ta fuskarsa da zallar ɓacin rai. Ya ce, ina kula da ke. Duk sanda na nemi biyan buƙata da ke sai kin kawo magana fulanin. Saboda kina son amince miki ko da ban niyyar hakan ba. Dan me yasa kike son yin fulanin? In ba dan kina kin haihuwa da ni ba. Baki san bakin cikin da nake ji ba idan kika kama wannan zancen. Wallahi har na fara wasu wasi a zuciyata kan irin san da kika ce kina min. Me kuma ya kawo wannan magana dan Allah? Na sha faɗa maka dalili na cewa saboda na girma ne. Tsufa ya zo min, Haidar. Na jima ban haihu ba, wanda dole a yanzu idan zan haihu zan wahala sosai, sannan ga jikin tsufa. Wannan ba hujja ba ce, Laila. Mata da dama wanda suka fi ki shekaru suna haihuwa kuma lafiya lau. Wahala kuma da kike magana ta dama dole ne ki sha, tunda kowace mace sai ta ɗanɗana kafin ta kawo ‘ya'yanta duniya. Me kike nufi da ni? In zauna ba ni da ‘ya'ya har ƙarshen rayuwata, alhalin matata za ta iya haihuwa? Gaskiya biki so zaman lafiya da ni ba, muddin biki canza wannan ƙudurin naki ba. Yana faɗin haka ya sauka daga kan gadon, ya mai da kayansa ya fita daga ɗakin. Tana ji ya buɗe ƙofar falo ya fita daga gidan ma gaba ɗaya. Zuciyarta ta fara bugawa domin da ranar da ta kawo mishi wannan magana sai duka ransu ya ɓaci. Me yasa ya kasa fahimtar ta? A yanayin shekarunta da kuma daɗewar da ta yi bata haihu ba, za ta sha wahala sosai idan ta ɗauki ciki. Ta ranar da suka fara haɗuwa ta nemi ya dinga inzali a waje, amma ya mata daɗin baki wai ba za ta ɗauki ciki ba tunda ta jima bata san ɗa namiji ba. Saboda gudun cece kuce a yayin da yake zumuɗi da farin ciki sai ta yi shiru bata mishi musu ba. Amma ta yi addu'a sosai kan Allah ya sa bata ɗauki cikin ba. A wannan wata akan kwai take tafiya, domin Haidar ya ƙi amincewa da ƙudurinta, sannan ga baƙar jaraba da ya tasa ta a gaba da shi, wanda har fata take a ɗage lockdown ɗin ya koma harkar gabansa. Wata na kaiwa ƙarshe al'adarta ta dawo, wanda tsaban murna har sujada godiya ta ga Allah. Haidar kuma da ya samu labarin fuskarsa ba yabo ba fallasa, asali ma bai nuna mata komai ba, sai ke wata da ya ce zai yi kwanakin da za ta yi tana jini. Tana gama ya ci gaba daga inda ya tsaya. Wannan karan ta ba shi shawarar ya amfani da protection. Karanta fuskarsa kaɗai da ta yi sa ta yi saurin gyara zancenta da cewa ta ji wasu mazan haka suke yi idan sun hana matansu amfani da birth control. Allah ya hana ni amfani da kwandon, Laila. Ni da matata sai na sanya labule tsakaninmu? Sai ka ce da karuwa zan kwanta? Wannan shine amsar da ya bata wanda ya sa ta ji haushi, dan me yasa zai kira sunan karuwa? Dalili kuwa a kwanakin baya ana yawan kiranta da wannan sunan. Ta kuma tsani sunan da dukkanin zuciyarta. Kwana biyu suka yi ba sa kula juna, sannan daga baya suka sasanta. Sai dai duk da haka bata daina tambayar sa yaushe zai amince mata ba. Shi kuma sai ya samu sabon salo na faɗa mata cewar ba yanzu ba. Yau dai gashi sun sake a karo na uku, wanda alama ya nuna ran shi ya ɓaci, sai dai ita ma ranta ya ɓaci. Tana masa biyayya ba tare da ta dubi yawan shekarunta ba. Tana ƙoƙarin ganin bata karya dokar shi ko kuma ta munafince shi ba, dan za ta iya zuwa ta yi ba tare da ya sani ba ko ya gane. Sai dai Allah na ganin ta. Abin da kai a rashin gaskiya kuma dole wata rana sai Allah ya bankaɗe sirrin. Abin da zai biyo baya kuma ba a san adadin illar da zai ba. Haidar yana fita ya tara a caɓa ya kai shi gidan Ammi, wanda dama yau da yake Asabar bai je ya gaishe ta ba. A cikin ɗakinta ya same ta da Mina suna hira suna dariya, wanda hakan ya masa daɗi ba ɗan kaɗan ba. Dan bayan ya raba ta da waccan matan mai ‘ya'ya, sai ya zama na Mina dini take a gidan, sai dare take koma gidansu. Bayan Mina ta gaida shi ta fita daga gidan tana cewa, Ammi, zan dawo an jima. Sai da ta fita sannan Haidar ya zauna akan kujerar da ya mata guda biyu wanda za su iya shiga ɗakin nata. Bayan ya gaishe ta yake cewa, me yasa kullum idan na zo sai ta ce za ta fita, kamar wacce zan gutsire ta? To kai da ka ƙita, dan me yasa za ta zauna tare da kai alhalin ta san ba aurenta za ka yi ba? Namiji mijin mace huɗu ne ai, kuma ba a san gaba ba. Sai ta zauna jira ta ga me gaban za ta haifar, tana sauraron ka? Tab, yaushe ma kai auren da har za ka fara magana ƙari? Haidar, ba na son jaye-jaye fa. Dariya yana cewa, Amini na faɗa miki zan ƙara aure? Cewa ne namijin mijin mace huɗu ne, kuma ba a san me gaba za ta haifar ba.
Kawai ta ce tana kallonsa. Canja musu hiraye, a nan take tambayarsa batun Abul da matarsa Laila. Har yanzu shiru babu labarinsa Ammi, amma yana kiran maman nashi. Wai ya ji ko ta kashe aurenta ya dawo. Ammi ta tafa hannu tana sallalami kamar yau ta fara jin haka. Ta ce, yau ka gane mini kadara dan Allah. Ni tausayi take bani sosai wallahi. Kullum na kawo mata zancen sai na ga fuskarta ta canza, wanda uwa ce kaɗai za ta gane halin da take ciki. Allah dai ya sa ta ci wannan jarabawa, shi kuma Allah ya bayyana shi ya kuma shirye shi. Amin Ami. Jiya bayan tafiyarka da yamma, maman Zunnu ta kawo mini ziyara. Ami, ba za ki rabu da wannan mata ba ko? Faɗin Haidar yana jin babu daɗi a ransa. Ya zo gidanta ne don ya huce daga abin da ya faru tsakaninsa da Laila, amma ita ma da alama za ta tura mishi wani. A wancan lokacin ya sama wa matar gidan haya, ya kuma ba ta jari daidai aljihunsa kan ta fara sana'a ta dinga ciyar da 'ya'yanta. Sai dai Ami bata so hakan ba, domin ta so su zauna tare. Bayan tafiyar ta kullum magana Ami maman Zunnu, wanda ta san Haidar baya son ji. Haka kawai ya tsani matar har cikin zuciyarsa ba tare da shi kansa ya san dalili ba. Ya za in rabu da ita? Ai mutum rahama ne, balle ita abin tausayawa. Ni ya kamata ma in je in dubo su, tunda so ɗaya na taɓa zuwa gidan. Yana jin haka ya miƙe tsaye don gidan har ya gundure shi. Zan koma gida, akwai abin da zan yi. Da haka ya mata sallama ya fita daga gidan ya koma gidansa. Daga bakin ƙofa yake jin hayaniya, wanda ya san ba na kowa ba ne sai Umma, kakarsa Abul. Dan ɓacewar Abul, yau zuwanta na huɗu kenan gidansa tana yi musu ɗiba albarka. Ya so kai ƙararta gurin hukuma, amma Laila ta nuna bata yadda ba, domin Umma wasu wansa moda illo. Ko menene take mata, bai kai ta kai ta gurin hukuma ba. Ai abin da kunya da kuma nauyi a ce ta kai mahaifiyar Aliyu police station. Yana shiga ya samu Laila zaune akan kujera ta sun koyar da kanta ƙasa tana sauraron zagi da cin mutuncin Umma. Wanda a kullum ta zo haka za ta gama bambaminta, Laila ba ta cewa ko kanzil. Sai shi Haidar ɗin ne yake magana idan ya ga abin ya fara mishi yawa. Wayarsa ya ciro ya dialing ɗin lambar Nazifi, wanda dangin biyu ta ya ɗauka yana cewa, Umma tana gidanku ko? Eh, ta zo. Ku yi haƙuri, zan zo na ɗauke ta. Ba sa ankara take fita ba tare da ta faɗa musu inda za ta je ba. Minti 10 da haka Nazifi ya iso gidan bayan Haidar ya masa iso. Munafukai algungumai. Na san jikana ba zai ɓata haka kurin dan kin yi aure ba. Wa ya sani ma ko siyar da shi kika yi kika yi tsafi don aikata mugun nufinki. Laila, tsakanina da ki Allah ya isa ban yafe ba. Wallahi na yi da na sanin aurenki da Aliyu yayi. Kada Allah ya ƙara nuna min baƙar rana irin ranar da Aliyu ya haɗu da ke. Kin cuce ni, kin salwantar da rayuwar jikana. Allah ya isa muguwar mata mai baƙar aniya. Umma, ya isa haka dan Allah, ki zo mu tafi. Faɗa Nazifi yana isa gurinta ya kamo hannunta. Ai da sauran ƙarfi na. Ta fusge hannunta. Nan kuma faɗan ya dawo kan shi. Ni yarinya ce da matsiyacin can zai kira ka zo ka mai da ni gida? Me kuka ɗauke ni? Wallahi Nazifi, idan ka sake matsa mini sai na ɗaga maka nono. Saboda rashin zuciya irin taka, a sai da ɗan ƙanin naka amma ka kasa ɗaukar mataki a kansu. Da Aliyu ne yake da rai sai inda ƙarfinsa ya ƙare a kan iyalinka. Amma kai har na fara tunanin har da haɗin bakinka a ciki. Wannan magana ta Umma tana so ran Nazifi, don tana yawan yi masa gori da kuma nuna ta fi son Aliyu a kan shi. Shekaru sun yi yawa wanda shi ma har ya fara tsufa, amma har gobe yana jin zafin kwatanta shi da take da ƙaninsa. Laila na jin haka ta tashi ta shige ɗakinta ba tare da Umma ta lura ba, domin ta san Nazifi ba zai taɓa bari ta bi ta cikin ɗakin ba. Haidar kuma da yake zaune yana danna wayarsa bai ko ɗago ya kalle su ba, domin har ya saba da cin mutuncin Umma, kuma da abin da ta fara baya kai zuciyarsa, balle ya ɓata masa rai. Shi dai hayaniya ce baya so, sannan ya ƙi jinin ta ɗaga matarsa hankali. Allah ya huci zuciyarki Umma, amma ya kamata mu tafi gida. Ba wai tilasta miki zan yi ba. Faɗin Nazifi cikin rarrashi. Sai ta fashe da kuka alama ita ma ta gaji da magana tana son hutawa. Da haka ya ja ta suka fice tana ta tsine wa Laila da Haidar albarka da mazuri a su baki ɗaya. Minti 2 da fitarsa gidan ya yi shiru. Haidar da ke danna waya bai ma san ina yake shiga ba, domin hankalinsa na kan Laila, wadda ya sani yanzu haka tana can tana kuka. Zuciyarsa ce ta karye na tsantsan tausayinta, dan dalilin aurensa da ta yi shine duk wannan abin yake faruwa. Ya miƙe ya shiga ɗakin ya same ta kwance akan gado tana share hawaye a fuskarta. Ya zauna a gefenta sannan ya ɗago ta ta zauna tana rufe fuskarta wanda duk ya ɓaci da hawaye. I'm sorry, duk ni na ja miki komai. I'm so sorry. Bata ce komai ba sai kukanta da ya ƙaru, wannan karan hannun fashinta na sarƙewa.
Rungume ta yi tsama a jikinsa yana bubbuga bayanta a hankali yana kwantar mata da hankali. Kar ki bari maganganunta su tasiri a zuciyarki, don haka take so ya kasance. Abul kuma da yadda Allah zai dawo gare ki kuma ya shiryu. Don Allah ki daina kukan nan, don har cikin zuciyata nake jin zafin haka. Ya ɗago fuskarta zai share mata hawaye, ta kau da kanta tana sharewa da hannunta. I'm sorry. Da haka ya ci gaba da lallashinta har ta kimtsa kanta, sannan ya bata maganin ciwon kai ta sha bayan ta faɗa mishi kanta na ciwo. Ta kwanta ta rufe idanunta, shi kuma ya tsaya yana kallon ta cike da tausayi. Da yana da iko da ya binciko duk inda Abul yake a duniyar nan, ya ƙwanƙwasa masa hankali a cikin ƙwaƙwalwarsa, ko da Laila ta daina damuwa. Yana yawan tunani da kuma jin zafin gudun Abul, wanda idan ya tuna har ɗaci yake ji a maƙoshinsa. Hakan yasa yake ƙara tausaya Laila, da yana san abin da take ji ya ninka nashi sau dubu, saboda ita ɗin uwa ce. Shi kansa ya sani ba ƙaramin ƙoƙari take wajen ganin abin da ya faru da ita ya shafi aurensu ba. Ya san ta yi jarumta kuma ta cancanci duk wani farin ciki na duniya saboda haƙurinta. Yana zaune a gefen ta barci ya ɗauke ta, tana riƙe da kanta, wanda ta ce yana sara mata kamar zai tsage. Addu'a ya mata, kana ya tofa mata akan nata, ya tashi ya fita daga ɗakin don ɗora masa abincin rana. Zuciyar shi ko cinkushe take da tunani kala-kala da kuma neman mafita ta wata hanyar daban. Kwana 2 da haka Laila ta dawo normal yadda take, wanda dama duk ranar da Umma ta zo sai mood ɗinta ya canza na wasu kwanaki. Haidar bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya nemi biyan buƙatarsa ta kuma bashi kanta ba tare da ta masa magana planning ko kuma wani abu ba. Sai dai yana gama abin da zai ta tashi ta ɗaura zanenta ta fita zuwa kicin. Curiosity ya sa ya bi ta a baya, dan a da takan ɗan huta kafin ta tashi ta shiga wanka. A kicin ya samu ta jiƙa ruwan gishiri za ta sha. Laila, me wannan ɗin? Ya tambaye ta yana karɓar kofin daga hannunta. Bata nuna ta razana ba, illa ficewa da ta yi ta bar shi a kicin ɗin yana riƙe da kofin nata. Bin bayan ta yana tambayar ta, ta yi shiru bata ce masa komai ba. Ta shiga ban ɗaki, ya bi bayan ta yana ci gaba da demanding ɗin dalilinta na shan ruwan gishiri. Mutuwa take son yi, ko dai maganin hana ɗaukan ciki ne? Magana nake miki kin mun banza. Me zaki da ruwan gishiri? Laila ta kunna shaya ta fara wanka bayan ta juya mishi baya. Duk abin da zaki ba zaki iya hana hukuncin Allah ba, Laila. Sannan ba zaki hana na haihuwa ba domin ni ina so. Sai dai in Allah ne ba zan haihu ba. Kuma idan kika ƙara amfani da maganin hana ɗaukar ciki na barki da Allah. Yana gama faɗa hakan ya ajiye mata kofin nata a ƙasa. Ya fita daga banɗakin yana jin wani irin mugun zafi a zuciyarsa. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ciro kayansa kaf da yake ciki ya kai su ɗakin Mas'ud na da, wanda babu komai a ciki sai katifa da wardrobe. Da haka ya da ya ɗauki sauran tarkacensa. Laila na kallon shi bata ce mishi uffan ba, dan ita ma haushinsa take ji ba na wasa ba. Dawowarsa ta biye shiga ban ɗaki ya ɗauki abubuwansa da ke ciki ya fito zai fita. Ta ce, ina za ka? Away from you, tunda kin tsane ni. Kafin ta ƙara magana ya fita. Zama ta a bakin gado tana jin duniyar ta fita a kanta, dalilin halin da suka tsinci kansu da kuma aurensa a ciki. Dama akwai ranar da Haidar zai iya raba musu makwanci? Me yasa ya kasa fahimtar ta? Saboda shi an daina tsokanarsa da kuma aibanta shi akan aurenta da yayi? Har yanzu kuma har gobe wasu mutanen ba za su fasa mata bakar magana akan auren Haidar da ta yi ba. Ya za ta ɗauki cikinsa ta yawo da shi mutane na nuna ta da yatsa ana cewa yaro ne mata ciki. Da girmanta ta ya za ta iya haihuwa? Ga uwa uba ita Sabrin wacce ita ma yau ko gobe za a iya cewa tana da ciki. Ina za ta kai wannan abun kunyar? A ce tana tura cikin Haidar, Sabrin ma na tura ciki. Sirikinta ya zo gaida ta ya ganta da ciki yana ayyana a ran shi Haidar ne ya mata. Wannan abun kunya har yaushe? Yanzu ma da take auren shi bata huta ba, idan kuma ta kuskura ta yi cikin abin zai fi haka. Dan Umma ma kaɗai ta isa ta sa ta ji ta tsana duniya da duk abin da yake cikinta. Bata shirya ɗaukar ‘ya'yansa ba, kuma bata tunanin za ta iya haihuwa da shi. Ya yi haƙuri ya zauna a haka, ko kuma su yi adoptin yaro ko yarinya daga orphanage. Ko dai zai ce zai ƙara aure tunda ta ƙi haihuwa da shi. Da ya saurin girgiza kanta dalilin ɗacin da ta ji a maƙoshinta da ta hasko wata mace tare da Haidar ɗinta ba ita ba. Ba zai iya rayuwa da kowace mace ba sai ni. Ta furta a fatar bakinta, wanda ya isa kunnenta ya aika ƙwaƙwalwarta, ita kuma ta hau kan zancen ta zauna daram. Ni kaɗai na ishe shi rayuwa, don ina da tabbacin ba zai iya haɗa soyayyata da kowace mace ba. Wata rayuwa. Abul ne tsaye a bakin wani kemis sanye da koɗaɗɗen kaya, yana jiran mutanen da suka zo sayan magani su watse kafin ya shiga ya sai abin da ya kawo shi. Idan ka gan shi a wani lokacin ba za ka taɓa cewa shi ne ba, dalilin rama da kuma koɗewar da ya wacce ta sa ya zama baƙi, kamar wanda ya ƙone a gobara. Fuskarsa ta tanike, kumatunsa sun burma, ya zama kamar ƙashi da rai. Yana yawo kwararo-kwararo neman abinci da kuma kuɗin da zai sayi kayan maye. Abin da ya faru a rayuwarsa a baya, shi kanshi baya son tunawa dalilin baƙar wahala da azabar da ya sha. Yana nan tsaye har mutane suka ƙare, sannan ya ja ƙafarsa da yake ɗingisawa ya shiga cikin kemis ɗin. "A bani codeine," shi ne abin da ya fara faɗa musu bayan ya shiga. Wani irin wawan kallo masu shagon suka watsa masa, sannan ɗaya daga cikinsu wanda daga gani ustaz ne ya ce, "Akwai, amma ba za mu baka ba, saboda amfani da shi za ka yi ka ɓatar da hankalinka. Ka gyara rayuwarka, ka tuba zuwa ga Allah, don wannan rayuwar da ka jefa kanka a ciki ba za ta haifar maka ɗa mai kyau ba." Banza sha sha sha, wa'azin uban me za ka mini da wani gemunka kamar bunsuru, ka wani ɗaga shi sama kana maƙe murya. Idan ba za ku sayar min ba, akwai babban kemis da za su sayar min. Ɗaya mutumin wanda ƙani ne ga wanda Abul ya zaga, ya tashi a zuciya zai gaura Abul mari, yayansa ustaz ya dakatar da shi. Idan ka ce za ka dinga saurin ɓata rai da irinsu, to da kai da su ba ku da bambanci. Idan ba su da hankali, kai kai amfani da hankalinka, kar ka biye musu. Nyan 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 nyan, faɗan Abul yana barin shagon bayan ya tofar musu da yawu a bakin ƙofa. Yaya, kana gani fa ya zubar mana da yawu akan tiles. Ka bar shi, ka kuma mishi addu'a Allah ya shirye shi, da yana cikin jarabawar rayuwa. Alhamdulillah bi ni'matillah. Jikin ƙanin yayi sanyi, tunowa da ya da rayuwar yayan nasa kafin ya zama ustaz. Shi ma ya fuskanci jarabawa ta sace-sace kafin Allah ya shirye shi. Ya zama na kaf yaran gidansu babu mai hankali da kuma nutsuwarsa. Haka ne yaya, Allah ya shirye shi da kuma masu hali irin nashi. Amin summa amin. Abul yana barin gurin ya koma ainihin unguwar da yake zama da ƙafa, tsabar rashin kuɗi. Dalilin da yasa ya je wancan kemis ɗin shine wanda yake siyar masa a unguwarsu yana bin shi bashi har na 1,000, amma bai biya shi ba. Kuma ya ce matuƙar bai biya shi duka kuɗinsa ba, ba zai sake sayar mashi da magani ba. Yanzu dole shi zai je ya roƙe shi ya taimake shi ya bashi, saboda babu wani guri da ya san zai je a bashi magani ba prescription. Zaman Abuja kenan sai wanda ya shirya. A bakin shagon Ima ya samu abokin shashancinsa suna shan taba, ya wuce su ba tare da ya musu magana ba. Ima, ba ni codeine mana, sai ka biya ni kuɗina don ubanka. Na ce ka daina zagin ubana, ka zagi uwata, amma ban da wancan ɗaya mutum. Get out before I bash your head for this world. Wannan karan cikin fushi ya magana, domin ya tare mishi ƙofar tsukakken kemis ɗin nashi wanda tana yake shan iska. Please na, ka ga yau na zo da kuɗi, zan biya ka. Ya ciro 250 wacce aka bashi bayan ƙwadagon da ya a kasuwa. Kamar walƙiya haka Ima ya wabce kuɗin ya soke a cikin aljihunsa yana zare masa ido. Abul da sai a lokacin hankalinsa ya da jikinsa ya saurin shiga shago yana cewa Ima ya bashi kuɗinsa, amma tuni Ima ya hankaɗo shi waje, sai gashi ya zube a ƙasa a gaban abokan nashi. Ɗan iskan yaro lalatacce, ni za ka nuna rashin kunya? Faɗin Ima yana naushin cikinsa da ƙarfin da Allah ya bashi. Wata siriri ya ƙara Abul ya mai tattare da wahala, ya dunƙule wuri ɗaya yana riƙe da cikinsa. Wanda suke zaune a bakin shagon suka tashi tsaye suna kallon shi, sai dai sun san shiga faɗin Ima kamar sadaukar da rai ne, don zai iya haɗa su su duka ya ci uwarsu ba tare da ya gaji ba, ko kuma su yi nasara a kan shi. Ƙato ne, baƙi, mummuna kuma mai tsayi. Baya shan kayan maye amma ya fi sa hauka dalilin rashin imaninsa da kuma rashin tsoro. Wani naushin ya ƙara Abul wanda ya sa ya fara kakarin amai. Ima na ganin haka ya ja kwalar rigarsa ƙi ya kai shi bakin kwatar unguwa ya watsar da shi. Amai ko Abul ya fara yi wanda ya fito kore kamar ganyen bishiya kuma mai yauƙi. Yadda yake aman kamar ranshi zai fita ya ba Banni tausayi. Ya tako ya isa gurinsa ya tsaya a kansa. Sai da ya gama aman da taimakon Banni ya miƙe tsaye. Suna layi dukansu suka wuce ɗakin da suke kwana, wanda shago ne ƙarami. Ƙofar shagon da yake na katako ne, ƙasan a ɓangare yake, mutum ko dabba za su iya shiga, ko da kuwa an kulle. Banni ya watsar da Abdul akan tsummokaran kayansu, kana ya koma lungun da yake kwanciya, ya toni rami ya ɗauko chocolate Snicker ya ba Abul. You are sick man, typhoid ne yake damunka da ganin aman da kai. You should see a doctor ASAP. Murmushin yaƙi Abule, kana ya ɓare chocolate ɗin ya fara ci bai yi magana ba. A ran shi kuma cewa yake duk cutar da yake jikinsa, sai dai ta kashe shi saboda ba shi da kuɗin neman magani. Banni da shi ma ƙadarar rayuwa ta jefa shi a halin maye ya dubi Abul ya ce, ka koma gida, zaman nan bai dace da kai ba. A fusace Abul ya juyo ce, kai don uwarka me hana ka komawa? Da yanzu ka zama ɗaya daga cikin successful doctors ɗin da ake ji da su a Najeriya.
Hey, hey, don't bring my past into this. Yayi wannan ɗan Abul yana masa mugun kallo. Ni ma kar ka sake min magana koma gida. I have no family left. Da haka suka yi shiru, kowa da abin da yake saƙa a ransa. A yayin da Bani ke tunanin dalilinsa na barin gatan shi, shi kuma Abul tuna wahalar da ya sha yake har rana mai kamar ta yau kamar haka.
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma share na group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.